Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a jerin gwanon karatuttukan da muka kira English Formula. Kuma wannan shine English Formula 19. Kuma wannan English Formula 19, a wannan English Formula 19 za mu yi dubi ne akan asking about jobs, tambaya dangane da ayyukan mutane ko sana'o'in mutane. Kuma mun yi shigen wannan karatun a baya, to amma daga cikin hanyoyin iya karatu da gogewa da ƙwarewa ko kuma da saurin riƙe karatu shine a riƙa maimaita abin da aka karanta. Ko darasi ne in mutum aka yi, in gwargwadon yadda yake yawan maimaita shi, gwargwadon yadda yake iyawa, ma'ana gwargwadon yadda yake yin aiki da shi, gwargwadon yadda karatun zai riƙa zama a tare da shi. Kuma gwargwadon yadda mutum yake sakaci da maimaita karatun, gwargwadon kuma yadda karatun zai gudu ya bar shi. Shine wata karin magana na Hausawa da wata karin magana ta Hausawa da suke cewa duk wanda ya bar karatu da kwana ɗaya zai bar shi da kwana nawa? To zai bar shi da sati ɗaya. Wanda ya bar shi da sati ɗaya zai bar shi da shi karatu zai bar shi da wata ɗaya. In ka bar karatu da wata ɗaya zai bar ka da shekara ɗaya. To Allah ya sa mu dace. To wannan hanya mai sauƙi ta ka tambayi mutum sana'arsa, hanya biyu ce shahararriyar hanyar da ake amfani, hanyoyin da ake amfani da su. Akwai "What do you do?" Me kake yi, ko me kike yi, ko me kuke yi. Daga an ce "What do you do?", me kake yi a matsayin sana'a kenan, ko me kike yi, me kake yi a matsayin sana'a, ko me kike yi a matsayin sana'a, ko kuma a ce "What is your job?" Menene sana'arki ko menene sana'arka? To a misalin da zan bayar a nan cikin sauƙi, a wani darasi da muka yi shigen sa na ba da hotuna da sana'o'i masu yawa. To don in sauƙaƙa wannan darasin na zo da shi da wani sauƙin da ya ɗara wancan sauƙin, saboda wasu sun ɗan wato ainihin jinjina cewa hotunan sun musu yawa, sana'o'in sun musu yawa. To amma duk da haka ba komai, gashi nan sai su yi amfani da wancan ɗin ma su yi amfani da wannan. Akwai hotunan shi ma a ƙarshen wannan darasin. To idan aka tambaye ka "What do you do?", shine tambayar da za a iya tambayar ka kenan. Ko a ce "What do you do?", ma'ana me kake yi, ko kuma "What is your job?", menene sana'arka ko menene sana'arki. Amsa zaka ce "I am", sai ka faɗi sunan sana'ar. I am a teacher, ni malamin makaranta ne. I am a teacher, ni malamin makaranta ne. To ga idan kuka je kuka kalli hotunan da muka sa a ƙarshen wannan bidiyon karatun, akwai hotunan wasu sana'o'i. To idan muka shiga aji za mu yi karatu, kar a manta karatun ya koma ranar Talata ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya ga wanda suke Najeriya, ƙarfe 12 kenan, ƙarfe 11 na dare kenan agogon Saudiya da ɗalibanmu da suke Algeria da kuma wasu wuraren da bambancin mu da su awa 2 ne na agogo kenan. To idan muka shiga aji muka tambaye ku, duk wanda muka tambaya "What is your job?" ko "What do you do?", me kake yi ko kuma menene sana'arka? Kamar yadda na ba da misalin nan nace "I am a teacher", ni malamin makaranta ne. Ke kuma ko kai kuma sai ka ce me? I am a, ni, sai ki zaɓi ɗaya daga cikin sana'o'in da na ba da hoton su, ga su nan. Akwai doctor, likita, cook, mai dafa abinci, dancer, mai rawa, ɗan rawa, builder, magini, police officer, jami'in ɗan sanda, fire fighter, ɗan kwana-kwana, pilot, matuƙin jirgin sama, waitress, mai tsaron wuri, kamar a ce mai tsaron kanti mace, ko waiter, mai tsare kanti namiji, ko waitress, mai tsare kanti ko mai tsare shago mace, nurse, ma'aikaciyar jinya ta asibiti, scientist, masanin kimiyya, ko mechanic, wato bakanike. To sai na ce me? Use the pictures to answer. Idan muka yi karatu muka shiga aji, to.
Ina so ku yi amfani da tambayan nan da waɗanda hotunan da suke cikin wannan bidiyon. Duk wanda aka tambaya, aka tambaye shi "What do you do?" ko kuma "What is your job?" Menene sana'arka ko menene sana'arki ko me kike yi? To idan ya ba mu amsa, za mu tambayi ku ɗaiɗaikun ku cewa "What does she do?" To me take yi? Ko kuma "What is her job?" Menene sana'arta? What does she do? Me take yi? Ko "What is her job?" Menene sana'arta? Sai kuma idan namiji ne ya muka tambaye shi ya ba mu amsa, za mu tambaye ku me "What does he do?" Me yake yi? Ko "What is his job?" Menene sana'arsa? To ga waɗanda suka yi min ƙorafin cewa su a ƙasashen da suke, in mun kira wannan link da muke bayarwa, muke kira, muke haɗuwa muyi karatu, mun shiga aji, a WhatsApp ɗinsu yakan katse ya kasa shigowa. Wasu na gaya musu wasu amsa wadda ta dace da yanayinsu, amma akwai muna shirye-shiryen za mu buɗe musu wani ajin a wani sashin da ya dace da su. Suna iya tuntuɓa ta duk wanda suke da wannan matsalolin, domin ya zamanto sun ji yanayin tsarin yadda za su samu su tafi a cikin wancan yanayin tsarin yadda ya dace da su waɗancan ɗin, tunda su waɗanda baya katse musu WhatsApp ɗin, baya katse musu kira, su ne suka fi yawa. Bai kamata mu canza gaba ɗaya ba, tunda da mun koma wani application ɗin. To dole zai zamanto tunda wanda suka iya yin amfani da wancan suka iya komawa wancan ɗin kaɗan ne, har yanzu ba su suka fi rinjaye ba, to har yanzu za mu ci gaba da amfani da wannan kafar da muke amfani da ita ta farko. Don haka wanda suke da ci gaba da fuskantar wannan matsala ta rashin shigowar kira, sun an kira sun ɗauka yake katse su, to sai su tuntuɓe ni ta private domin ya zamanto na yi musu bayanin yadda abin da ya kamata su yi. To da farko, kafin kammala, zan so in ji in akwai mai tambaya sai ya tambaya. In kuma babu tambaya, to da fatan shi ma kun fahimci wannan lesson ɗin. Sai a English Formula 20 nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da